Yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa.
Hajiya Lami Sani Buhari kenan, mahaifiyar marigayiya Ummul Khairi, lokacin da take bayyana yadda wannan ɗan Cana da ake zargi ya kutsa kai cikin gidanta tare da yin ajalin babbar 'yarta. Labarin rasuwar marigayiyar ya zama babban abin tattaunawa a tsakanin jama'a. Kazalika ya zamto jigon tattaunawa a kafafen sada zumunta. 'Yan Najeriya da dama dai sun shiga nuna damuwa tare da kiraye-kiraye ga masu ruwa da tsaki kan a tabbatar an yi hukuncin da ya dace, kamar yadda wannan uwa ke cewa.
Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, muna kira da mataimakin gwamna, muna kira ga sarki, muna kira da hukumar malamai da 'yan majalisunmu, ciyamominmu, sanatocinmu, dan Allah dan Annabi su fito su ɗaukan mana mataki. Ya za a yi wani farar fata daga wani garin ya zo ya shiga cikin gidan musulmai ya kashe yarinya a ƙyale shi? Saboda Allah, wannan rayuwa za ta yi? To an fara zuwa ana shiga cikin gida ana kashe mana 'ya'ya, to mu kuma ba mu da wata kariya kenan.
Cikin kaɗuwa manyan aminan marigayiyar ta shaida yadda ta ji da labarin rasuwarta.
Sunana Husna Hamisu, Aminiya ta ce, ƙawata ce, childhood friend ɗina ce tun muna yara. Gaskiya na ji abin da a rayuwata ban taɓa ma tunanin, tunda ba mu jima ma da rabuwa da ita ba, abin ya faru da ita. Gaskiya ba zan misalta irin abin da na ji ba.
Yanzu haka dai wannan ɗan China da ake zargi da aikata wannan ta'asa na tsare a hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano, kamar yadda kakakin rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya bayyana.
Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China an kama shi yana hannu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da wannan korafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma an dukufa domin gudanar da bincike.
Da yake bayyana kaɗuwarsa kan lamarin, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin cewa babu makawa sai doka ta yi aikinta.
An ce budurwarsa ce. To, mu'amala ma tsakaninsu baya cikin shari'a. Amma ba yana nufin abin da suka haddasa ba don wancan baya cikin shari'a shi kenan, ba haka ba ne. Zub da jini dole maganar shari'a ta shigo. Saboda haka mun sa an kama wannan mutumin China, yana nan a tsare, kuma shari'a za ta yi aiki a kansa kamar yadda ya kamata.
Hatta 'yan ƙasar ta China dai ba a bar su a baya ba wajen yin tir da wannan aika-aika. A wani sako da Murtala Zang na tashar yaɗa labaran ƙasar ta China wato CRI ya wallafa, ya ce ina matuƙar baƙin ciki da jin labarin cewa wani ɗan China ya kashe wata 'yar Kano mai suna Ummita a unguwar Jambulo. Wannan ta'asa abin takaici ce da ya kamata ya Allah wadai da ita. Ina ganin gwamnatin Najeriya za ta yanke mishi hukunci mai tsanani. Ita ma 'yar jaridar ƙasar ta China Kande Gao ta nuna takaicinta a shafinta na Facebook, tana mai ƙarfafa cewa duk wanda ya karya doka a hukunta shi. Yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen tabbatar da an yi bincike kan wannan lamari, masu amfani da kafafen sada zumunta da dama na neman 'yan sanda da su wallafa bidiyon wanda ake zargi yana amsa tambayoyi, kamar yadda suke yi wa waɗanda ake zargi da aikata laifi, ko da kuwa bai kai na kisan kai ba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
Gaskiya da na ji wannan labari maras daɗi da ya faru a Kano a Juma'ar da ta gabata, raina ya ɓaci sosai. Labarin ya kada min zuciya matuƙa. Ni kaina ina nuna ta'aziyya ga iyalan marigayiya Umita da jajjantawa mutanen Kano saboda wannan babban rashi. Kana ina yi Allah wadai da wannan babban laifin da wannan Basinin ya aikata. Duk wanda ya karya doka ya kamata a yanke masa hukunci bisa doka. Ina cike da imanin cewa hukumomin shari'a na Najeriya za su hukunta shi bisa doka yadda ya kamata bisa wannan babban laifin da ya aikata. Haka kuma na samu labarin cewa ƙungiyar Sinawa 'yan kasuwa a Najeriya, wato The Chinese Business Community Association of Nigeria, ita ma ta bayar da sanarwa don jajjantawa iyalan Umita tare da yin Allah wadai da laifin. Amma abin da nake so in jaddada a nan shine yawancin mu Sinawa masu kirki ne da kiyaye doka. Muna mutunta dukkan abokanmu na Najeriya, muna kuma girmama al'adu da dokokin ƙasar ku. Ba dukka ne aka taro aka zama ɗaya ba. Allah ya jikan Umita, Allah ya gafarce ta ya sa ta huta. Ubangiji Allah ya kare dukkaninmu daga irin wannan masifa. Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakanin Sinawa da Hausawa. Amin. Gaskiya da na ji wannan labari maras daɗi da ya faru a Kano a Juma'ar da ta gabata, raina ya ɓaci sosai. Labarin ya kada min zuciya matuƙa. Ni kaina ina nuna ta'aziyya ga iyalan marigayiya Umita da jajjantawa mutanen Kano saboda wannan babban rashi. Kana ina yi Allah wadai da wannan babban laifin da wannan Basinin ya aikata. Duk Duk wanda ya karya doka ya kamata a yanke masa hukunci bisa doka. Ina cike da imanin cewa hukumomin shari'a na Najeriya za su hukunta shi bisa doka yadda ya kamata bisa wannan babban laifin da ya aikata. Haka kuma na samu labarin cewa ƙungiyar Sinawa 'yan kasuwa a Najeriya, wato The Chinese Business Community Association of Nigeria, ita ma ta bayar da sanarwa don jajantawa iyalan Umita tare da yin Allah wadai da laifin. Amma abin da nake so in jaddada a nan shine yawancin Musinawa masu kirki ne da kiyaye doka. Muna mutunta dukkan abokanmu na Najeriya, muna kuma girmama al'adu da dokokin ƙasar ku. Ba dukka ne aka taro aka zama ɗaya ba. Allah ya jika Umita, Allah ya gafarce ta ya sa ta huta. Ubangiji Allah ya kare dukkaninmu daga irin wannan masifa. Allah ya ƙara dangon zumunci a tsakanin Sinawa da Hausawa. Amin.
Ta. Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bayi tsinkewa, haka zai tsobe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
injin oil, sai Bagza, injin oil, Sai Bagza,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super injin oil,
Ya zo ‘yan ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super injin oil,
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Bagza Super injin oil,
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, injin oil, sai Bagza,
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki. Bagza Super injin oil, Bagza Super injin oil.